Nasa tunanin gata ya yi mata don ko ya fi ta hangen nesa. Ta ce a'a, tana da nata shirin kuma ta girma ta yi ƙwarin gwiwa. Sai kuma me? Sai ku kalli kaɗan a talla daga kamfanin Babban Ventures gabatar da Kowa Ya Bar Gida, Kowa Ya Bar Gida.
Na ji na ji na gani, auren sanna aka yi.
Rayuwa haka haka babu sauyi, koyi shi za ku yi.
Saba sabon salo da sauyin ra'ayi.
Rayuwa aure sunar rasula, dole ne alfahari. Izi izi iza ji ita labudda kaza anna'o'i kun ji sauyin lamari.
Wannan na ga alaman akwai bakin ciki da 'yan ubanci a cikin wani al'amari.
Ba komai, Allah ka kasa amana ce.
Dattako da kamewa turban gidansu bayan rashin mahaifinsu ya bar baya. A cikinsu ne kuma wata ta bijire ba dare ba rana tana tara maza, kuma kowanne da irin abin da yake kawo shi wurinta, itan ma kuma da irin abin da take masa. Babban yayansu an yi walƙiya ya ganta mummunan gani. Wayyo, in kuna son kallon naɗa tabarmar kunya, ku siyo shirin Kowa Ya Bar Gida.
Allahumma sallu ala manzo nurin lauda.
Wa ali da sahabbai da'iman har abada.
San annabi zuciyar mu Allah ka jaddada.
Tsira ƙara aminci gun manzo bashari. Izi izi iza ji ita labudda kaza anna'o'i kun ji sauyin lamari.
Ta ce a'a, an shigar mata rayuwa da jin daɗin da take. Ta yi awon gaba don balaguro. Wannan balaguro ya haifi wata masifa da cin amana tsakaninta da babbar aminiyar tata. Masu kallo, ku tambaya me ya janyo wannan gawurtacciyar fitina haka mai tada tsiga?
Saboda kin ci amanata. Aure na da Faisal kamar an yi da Ebari.
Kowa Ya Bar Gida an ce shiryawa Bello A Babbansi, ba da umarni Salisu T Balarabe Mr. Kozi. Kowa Ya Bar Gida shiri ne da yake tafiyar ji da isa laƙailaƙancin muku. Abin da ya sa ya ɗaura janjami ne da kyau, ba shi da ɗar da irin ganin ku. Ku fahimta. Fahimtar ku daidai da ku farin gani na saƙon alhairi. Kowa Ya Bar Gida, ku cike zancen. To in kun hattama ku bi diddigin barin gidan daga wannan shiri. Kowa Ya Bar Gida, kada ku sake ya bar ku da kallo. Kowa Ya Bar Gida.
Kabugawa Productions su ne suka sake yi muku shi sabo don Jakadiya. Sandar girma har gida akan mashi. Wasa da takobi sai da shiri. Kallo da hankali shine nasara. An karkaɗe fada za a yi shari'a. Yayin da za a ce da ku shirin Jakadiya ƙarfi da ƙarfi.
Ya zama lalle kai abin da nake so ka yi. Ba za ka je ko ina ba sai ka kashe min kuɗi. Idan ba haka ba, duk abin da ya same ka, kada ka ɗaura wa tsautsayi.
Ba abin da kika min, Talatu. Kin riga kin samun tsananki a cikin zuciyata. Daga kallon da nake miki na uwa, na kuma ina miki kallon akuya. Da a ce zan yi tsawon rai, to da sai na zaga duniya ina ba da labarinki har sai mutum 1000 sun tsine miki.
Jakadiya.
Allahu shi kaɗai ne gatana a duniya, Shi zai kuɓuta da ni halin da na shiga a duniya. Ban ji ban gani ba an ɗaura laifi in sha wuya. Duniya ba madawwama ba, za mu je ga matambaya. An doke ni an ban aiki mai wahala, na sha azaba. Na bar wa Allah komai, na san ba zai cutar da ni ba. Amma akwai kiyama, wasu zata suke ba za a je ba.
Jakadiya. Shiryawa Usman Ma'azu. Ɗaukar nauyi Alhaji Auwalu na sama. Shirin Muftariyan Boy. Ku nemi shirin Jakadiya. Yayo na ƙwarai da ku, ma'ana tsari, tafiya daidai ya ƙunshi cikin shirin Jakadiya.
Sakarar matar sarki kawai. Kar na ƙirga uku ba ki durƙusa a gabana ba. Ɗaya. Biyu.
Sakare, kana tunanin zan zo haka ba tare da na shirya ba? To ka shirya, gobe za ka mutu.
Ku nemi shirin Jakadiya, ba da umarni Aminu Saira.
An ailment could result to a life of misery. In such a case, you could be deserted by the society, rejected by your own, and rendered helpless. But never forget, Allah subhanahu wa ta'ala is always there for you.
Kuma insha Allah ba za ki mutu da ita ba.
Geeks International presents Waye Isa Shi, a tearjerker that tells the story of an innocent girl who realizes the meaning of love when she has lost it. Waye Isa Shi?
Bani so kike yin zancen nan, rayuwa tana canzawa. Ke dai ki kama sarki Allah, rayuwar ki dai sauyawa. Ni na ce da ke na yarda da ke, zuciya ta auna. Ashe ashe kina yin shakku, na faɗa miki ki yarda da ni.
Dama ka daina wannan zance, ni ka bar ni in tafiya ta. Duniya gidan kashe ahuwa, duniya rawar 'yan mata. Komai kake biɗa a cikinta, idan ka zo ka za ka karanta. Ina fi so na zauna ni ɗaya, inda babu mai iya ceto
Allah ya isa, Allah shi ne mai maganin komai. Tashi ki daina kuka yarinya, karki tsorata, ki yarda da
Waye Isa Shi? Starring Aminu Sharif Momo, Jamila Nagudu, Ibrahim Maishunku, Sadiq Sani Sadiq, Baballe Hayatu, Samira Ahmad, and others.
Gaya min gaskiyar abin da kika aikata.
Sai na ɗauki fansa akan abin da kika yi. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Now, she is trapped and has no way out. Waye Isa Shi? Produced by Awal Gadankaya. Story, Muhibbat Hassan Giggs. Screenplay, Ibrahim Birniwa. And directed by Hassan Giggs.
Waye Isa Shi?
Allah kai ne isasshe.
Coming your way soon.
Ka tausaya mun, ka tausaya mun, ka tausaya mijina, ka daina yin zargina.
Kalisa cikin ban kunya, Kalisa cikin ban kunya, ban yo zaton zaki yo haka ba.
Wayo ni, wayo ni, Kalisa ta duniya ta yi mini zafi. Mijina na aure sanadin aiki na yana yin zargi.
An yo zato na wuta a makera sai aka zance da masaka. Gare ki babu bakin yin magana, kin tauye haƙƙin aure.
Komai yayi farko zai yi ƙarshe, Kalisa ki bar yin kuka. Ki ɗau haka tamkar jarrabawa ce a zaman ku na aure. Zaton za ka yo zargi na ba. Duniya ta yi mini zafi. Zama na aure da zargi ba riba. Duniya ta yi mini zafi. Ka sani ni da kai ɗaya na saba. Duniya ta
Kamata ki manta da damuwar da ke ciki. Allah zai gane da shi, Ibrahim zai dawo.
Barama. Duk namijin da ya ba bakinsa irin wannan zargin shi ne zai neme ta? Wannan ai tamkar tabo ne a fuska wanda ba zai taɓa iya goguwa ba. Gaskiya Rahama, na yi da na sanin sanin Ibrahim da rai a rayuwata.
A'a, kada ki saɓa wa Allah. Ki daure ki raba da haɗuwa da Ibrahim ai riba ce. Kada ki manta da ni'imomin da kika ce Allah ya miki. Ki duba ƙasan ki mana ki. Dan ko ni ma abin misali ce, gashi ba ni da aure kuma aiki na ƙarami ne. Dan haka kawai addu'a za ki ci gaba da yi.
Zan iya ci gaba da zaman kai. Ke ma aiki za ki ci gaba da zuwa. Kin ga dole in koma. In je in gaya mahaifina halin da nake ciki. Ko ba zai yi ki je gurin aikin ki. Ni ba zan iya zama ni kaɗai a cikin gidan. Saboda haka gobe zan shirya kawai in tafi.
Yanzu gobe za ki tafi?
Wayyo ni, wayyo ni, Khalisat, duniya ta yi mini zafi. Mijina na aure sanadin aiki na yana yin zargina. Ban yi zaton za ka yi zargina ba. Zama na aure da zargi ba riba.
Baby.
Ga ta nan ga.
Yusra, ku fito mana. Wallahi gani nake a gidan nan tafi makara wallahi, tunda ta danan gidan ba a zuwa makarantar nan da wuri. Yanzu kina ganin lokaci wajen ƙarfe 8 da wani abu.
To ba kai ne baka zo da wuri ka ɗauke ta ba? Ai kai ne baka zo da wuri ba. In ka zo da wuri ai lokacin ni ina tashi da wuri, ina makara ne ni?
Auta, duk irin abubuwan da kika faɗa min gaskiya ne ko ba ƙarya ciki ko?
Wallahi baba, babu ƙarya ko ɗaya a cikin shi.
Na zo. Wa alaikum salam.
Na baba? Ina kwana? Eh.
Madalla. Auta duk ta faɗa min abubuwan da ya faru.
A ban ba ta takarda ba.
Eh. To shi ne ce ina sauraron ka yanzu irin matakin da ka ɗauka don saboda gaskiya ta daɗe a gida a zaune. To.
Shikenan. To baba, eh. Shikenan baba, na sauke mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auta, mijinki ya sake ki.
Kuma idan ka dawo da ita daga makaranta, kakka yadda ka wuce da ita gidanka nan, zaka dawo min da ita.
Mama, yarinyar nan ba za ta iya zama a gidan nan ba fi sabilillahi.
Amna ban maka ita mace ce da kai a gidan? Wa zai dinga kula da ita ne mata wanka?
Ba za ta iya zama
A ina?
A guri irin wannan.
Kai a ina ka taso? Ba a nan irin gurin wannan gurin ka tashi ba ka tafi can din? Na fa gaya maka fa. Ka dawo min da ita. Ka dawo min da ita na gaya maka. In baka dawo da ita ba ranka zai ɓaci.
Wayyo ni, wayyo ni, Khalisat, duniya ta yi mini zafi. Mijina na aure sanadin aiki.
Allahumma ajirni fi masifati wa kalifni khairal minna.
Yanzu abin da ke son ki da shi, sai ki ci gaba da addu'a.
Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, kuma Allah ya ji kan mahaifiyanki.
Ka sani ni da kai ɗaya na saba. Da za ka tausayawa rayuwata, da sai ka bar zargina.
Yawwa, alhamdulillah. Yaya aka?
Na zo maka ne da wasu maganganu masu muhimmanci.
Eh.
Wani sakamako mutum zai samu idan ya kawo abin da banki ya buƙata?
Ai, in har ka cika wannan, ka kawo target ɗin da aka bayar, promotion za ka samu daga banki.
To idan kuma mutum ya gaza ba?
Wai, mutum ya gaza, ai sai demotion kuma. Maimakon a ƙara mishi girma, an sa ka abu baka yi wato, ai kuma sai a rage maka girma. Ko a ina ai haka ne, kin gani?
To ni gaskiya a shirye nake da in yi komai a kansa. Saboda kar in rasa aiki.
Kin ga, kin gani ɗin nan da kika gani? Ina da matata. Kuma ko ma a ce bani da mata, ba zan keta haddin Allah. Kin ji da kunnenki? Now get out of my office.
Ka yi haƙuri.
Get out of my office.
Wato Alhaji ne abin da ke ban mamaki da kai shi ne kullum kana neman ka sai mu buga lambar ka amma bai zuwa.
To ya zan yi bar waya na a buɗe, ƙananan yara su ta kira na ba gairan ba dalili.
Gaskiya shi. Wai yaushe ne za mu tafiyar nan ne?
Za a yi tafiya amma ba yanzu ba.
Kai kullum sai ka dinga cewa za a yi tafiyar nan, za a yi tafiyar nan har yanzu. Ai ya kamata mu fita.
To ba sai. To. Za a yi.
To Alhaji na kan to tun da ba yanzu za mu yi tafiya ba, ya za mu yi? To sai a setting mana till nan
Yaushe?
Yaushe kuke so a yi? To a yi yau.
A yau gaba ɗaya?
Eh. Ya yi kyau.
Wai me yake damun ka ne kwanan nan biyu? Duk kayi baki ka lalace ka dirarrame ma. Me yake damun ka?
Wallahi ni kaina na rasa me yake damuna mama. Baki kuma kin san dole ne baki mama, tunda dai yar mutanen da kike ganin ina gurgurawa dama ta Khalisat ce, kuma ta tafi da abinta.
To yanzu dan dai kawai rashin mota shi kenan sai ka zauna ka wani ɗan kwareren ka. Kana da ɗan babur ɗin nan naka, ka dinga hawa mana kana yawo, dole ne sai ka hawa wata mota kafin Allah ya hore maka ka samu mota?
To.
Eh? To ina so shaida maka duk wannan ba za ta kai ka ba. Ka ji ko? Dan ba za ka zauna haka baka da aure ba. Dole ne ma ka nemi yarinyar da za ka aura, ka ji na gaya maka. Kuma kar ya wuce nan da sati ɗaya na kaji.
To, mama kin san yanzu dai yau nake tunanin za a yi mana albashi, idan an yi kuma komai ake ciki dai kyaji ne.
To gara in ci.
Kuma wannan sun yi min text. Iyayen Kalisa za su zo za su ɗibo kujerun nan. Duk da ɗaya kin san nasu ne.
Za su kwashi kujera?
Eh.
Ba sa shi kuɗa tabarma ba wacce za ka aura?
Kai. Wato ni al'amarin nan yana bani mamaki aboki. A ce aure a sati ɗaya?
To kai kana ganin cewa tun da ita ta furta hakan kana ganin abin ba zai yiwu ba ne?
To ni a gani na yaushe aka na ga yarinyar nan? Na farko kenan. Na biyu yaushe muka fahimci juna, yaushe na ga ta yi min ita ma na yi mata sannan aka yi magana aure. Ai kaga auren gaggawa za a yi kenan.
Eh to hakan ne, tunda kaga aurenka na fari aure ne wanda kai shi na soyayya.
To
amma kuma ka kamanta ita ma ai da ta duba ina ganin ta ga dacewa haka nesa.
Wato baka gane ba ne, kai ma gashi da kanka ka ba da amsa. Auren nan na farko auren soyayya ne. Wannan yaushe na ganta na ji na ina son ta har muka yi aure. Kaga wannan auren gaggawa kenan. Gaggawa kuma kaga ba ta da kyau.
Eh to kuma haka ne, amma ka kamanta ai ita din ta riga ta san abin da ya dace da kai kuma ta san abu mai kyau. Ai su bin iyaye bin Allah ne, ko ba haka ba? Ina ganin dan ta hakan bai zama da wani illa ba, ko aka gani?
To shikenan. Allah dai zaba mana abin da yake alkhairi.
Amin sun mu amin. Ka san wani abu ne? Burin tafi tasha. Dan nin kwana Najeriya na tasha. Eh.
Wucewa za ka yi?
Wucewa zan je ne.
To shikenan, ni ma bari sai na sai.
To ba ka sauka mun ba in tafi.
Allah ya kiyaye.
Amin sun mu amin.
Ka gaishe shi.
Zai ji shi Allah.
Ashe wani zuwa. Abin da ya faru kenan. Kin gane shi?
A'a, ban gane shi.
Ai manaja.
Shi ne kika shi kika mishi magana?
Ni ya ma ishe ni kallo ne. Allah mutum.
Gaskiya ba ki da mutunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mama. Wannan ke damun yarinyar nan. Sannu. Sannu su rana ko? Sannu. Taho? Yau, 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 wane ne na sannu. Sannu kin ji? Ya jikinki da sauƙi? Sannu. Zazzaɓi ne ke damun yarinyar.
Zazzaɓi fa, to ko zuwa za a jijjiƙa mata ɗan maganin gargajiyar nan haka. Ka san damuna yanzu.
Ba damuna ba ce mama.
Me to?
Wannan yarinyar malaria ce take damunta.
Malaria?
Wallahi cizon sauro ba. Zazzaɓin cizon sauro ne ga jikinta nan yayi zafi. Ka
Kuma ina lulluɓe ta fa.
To.
Sannu, kin ji? Sannu, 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 kin ji mama na? Sannu. Wallahi cikin san unguwar ta kuce da sauro. Nan kuma ba sauro, kin ga nan tana kwana da AC can. Sannu.
To sai a da maka da ita ka tafi daga kwana.
Bari mu je in kai ta asibiti.
Bari in je mutu.
In kai ta, a'a, ki zaman ki.
Ban na je?
A'a, ki zauna. Ai sai abin yi miki yawa ko? Kwanta mama, kwanta mama na. Bari mu je in kai ta kemis ko?
Je ka kai ta.
Sai na da. Ina tunani na ma idan na kai ta ma daga nan a kai ta mahaifiyar.
Ka fara, ka fara, ɗanka zai ɓaci. Wani zazzaɓin cizon sauro, wani gidanmu ne ai mai sauro. Kai ba gidan ka girma ba? Da bai cije ka ba ko da bai kashe ka ba? Wani a AC take iya condition. A gidan zafin nan ka rayu. Ka zo har ka sami gidan sanyin. Sannu ko?
Mama, jikin yarinyar nan wallahi yana damuna, yau wajen wata 2 kenan. Ko ina na je yarinyar nan, amma har yanzu kina gani ni tun da aka ce yarinyar nan malaria ne yake damunta da typhoid, wallahi hankali na ya tashi saboda na san naci ne da wannan ciwo kan guda biyu.
To dan Allah dan Annabi, ina ne babu ciwo ne? Eh, ina ne ba a ciwo yaran nan? Me yasa kake yin haka ne? Abinda Allah ya ɗaura mutum ba sai Allah ya yaye masa ba? Dan Allah ka kai ta babban asibitin garin nan?
Mama, wani asibiti ne a nan kuma? Ne na ƙwarai ma da ake biyan kuɗi mai sakai, balantana wannan da zaka je ma ba likitan, ga marasa lafiya nan duk a kwance. A yanzu asibitin gwamnati sai dai addu'a.
To ka dai kai ta dai asibitin dai.
Zan kai ta.
An Allah da za a samu lafiya.
Tashi, tashi, tashi mu tafi. Kuma gaskiya mama, gobe idan na dawo daga kai yarinyar nan asibiti, ni ina so zan je garin su Khalisa.
Me za ka je kai mata? Da za ka je garin nasu, me za ka je kai mata?
To ai mama, dole na je. Ya kamata in je in ji menene uzurinta. Menene uzurinta, domin idan tana da wani uzuri da za ta gaya mana na ji ba ta da laifi, zan da ita, kin gani. Tunda mama baki ji ta ba mu ji uzurinta ba kika kore ta. Kika sa mata yarinyar nan a gaba sai da ta tafi.
Ni na kore ta.
Kaga yarinya, wannan yarinya ke wata ma ya ishe ta mama. Fi sabilillah a dinga yin haƙuri a rayuwa.
Lallai. Allah ya shirya. Allah ya kama zamani.
Ranki daɗe, a ni dai yanzu na zo da zuciya ɗaya, wato da niyyar aure.
Zan yi tunani a kai.
To, ai ba wani abu. Kuma ina son ki san na ji labarin ki gaba ɗaya. Zan ɗauki ɗawainiyan duka ɗawainiyanki. Har aikin bankin ki ma da kika bari duka. Kai kowane irin aiki kike so, insha Allah zan ɗauki nauyinki. Yawwa, ni dai ko da za ki tunani babu wani abu. Abin da nake so ki sani shine aure za mu yi.
Shi ne na ce idan ka dawo zan gaya maka duk abin da na yi nazari a kai.
To, ba wani abu. Yaushe?
Jibi.
Jibi. Kamar yadda na san kin mance da sunana. Ni ne Mansur Sada, ciyaman na garin nan mai ci a yanzu. Ba wani abu, Allah ya kai mu jibin.
Amin, amin.
Sai na dawo.
To.
Amin.
Wayyo ni, wayyo ni, Kalisat duniya ta yi mini zafi.
Ibrahim, na san baka gane mu ba. Mu ne abokan aikin matarka da kuka rabu.
Eh, sannu, ya jiki?
Da sauƙi. Wannan kuma ita ce Ramatu.
Me ya faru?
Gaskiya mu ne muka dinga turo maka da text ɗin nan na batanci kan matarka. Kuma gaskiya duk abin da ake ya faru ba laifinta ba ne. Ka yi haƙuri.
Ka je banki da misalin ka je banki gobe misalin ƙarfe 10 ka rabi. To aka maimaite muku? Eh, maimaite muku? Yanzu kuna ganin ya dace a shi abin da kuka kenan? Ya dace? Bari in gaya miki, wannan abin da kuka yi ba ƙaramin kuskure ba ne. Duk abin da kai na game da sharri sai ya bi ka, haka in kai na alkhairi sai ya bi ka. Ba kya zaton wannan shine ɗaya daga cikin haƙƙin da ya fara kama ku nata?
Ka yi haƙuri.
Kuma saura ke ma Allah ba zai ƙyale ki ba.
Ku yi haƙuri.
Subhanallah. Duk da haka zan muku nasiha. Bai kamata a ce mutum yana da imani yana musulmi ya dinga cutar da ɗan uwansa musulmi ba, wannan babu kyau. Allah ya bata lafiya.
Sannu.
Ah, wallahi ni ne.
Wannan Ibrahim, kai ne a gidan nan? Ya gari?
Sannan ina gajiya.
Ba gajiya ai.
Lafiya lau.
Lafiya?
La dama
Shin mu shiga daga ciki?
a ba komai nan ma yayi. Dama ina so in tambaye ki ne ko Kalisa ta zo?
Gaskiya tun kwanaki da ta zo ta kwana a gida, ba sake ganin ta ba.
Ba ta zo ba?
Gaskiya.
Subhanallah.
Ko lafiya?
To, lafiya kenan. Kwanaki na buga mahaifinta waya, yau za a yi kwana 3. Na tambaya na ce masa tana nan, sai ce ai ba ta gida kwana 2. To na san kuma in dai ba ta gida normally tana gidanki. Shi yasa na ce bari na zo.
Gaskiya gaskiya tun lokacin, tun kwanakin da ta zo gaskiya ba ta sake zuwa gida ba.
Na sani ba komai, kake da mu zan da samu lokaci sai mu tattauna da ita.
Ka yi haƙuri, ka san sha'anin rayuwa da yake. Mata sai an dinga haƙuri da su.
Gaskiya ba komai, ba komai.
Allah ka yi haƙuri. Sai an jima.
Na gode, na gode yawwa, adalla.
Na gode.
Wajenka zai zo ya maka godiya bisa alherin da yawa yarka.
To, madalla.
Saboda haka za ka ji ta bakin shi yanzu.
To, madalla.
To baba, na ji daɗin wannan abu, kuma kamar yadda ka ɗauki nauyin danƙa min amanar 'yarka, insha Allahu zan yi ƙoƙari in riƙe, insha Allahu ba za ka yi kuka da ni ba, kuma ina fata Ubangiji Allah ya taya mu riƙon amana.
Amin. Wannan abu ba komai. Shi wannan abu ai yi ma kai ne. Kuma an ce matan mutum ai kabarinsa ne. Saboda nan ba komai, ba komai. Yawa.
Allah ya kai mu.
Amin, amin. Mu dai mu fata Allah shi nuna mana wannan rana. Yawa. Amin, amin. Amin, amin.
Malam Kalla, rufe mana taro da addu'a.
Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا
Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Alhamdulillah. Lafiya dai?
Alhaji, ni ne Ibrahim, tsohon mijin Khalisat. Kawu, na zo in maka bayani ne akan abubuwan da suka faru a baya game da ni da ita.
Abu to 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 to, Allah sarki. To ai Ibrahim, ai ba zan gane ka ba.
Na'am. Haka ne.
Ka san tun lokacin da aka ɗaura auren nan ban sake ganin ka ba. Ibrahim, me ke tafe da kai? Ai babu wata alaƙa tsakaninmu da kai. Kai ka sake ta, ba wani ne ya sake ta.
Gaskiya ne kawu, amma kawu, yanzu ne na gano cewa sheɗan ya yi galaba a kaina, na yi saurin fushi. Na aikata kuskure a bisa abin da na yi. Shi ne na zo don Allah don Annabi a yi haƙuri. A yi haƙuri.
Yanzu kai Ibrahim, baka ji nauyin ka zo gurina ka can yi haƙuri ba? Baka yi la'akari da duk irin yadda yarinyar nan take kyautata maka ba? Sai yanzu zaka kwaso kafa ka zo ka ce in yi haƙuri. Shin ka manta yadda muka kyautata maka ne muka aura ma yarinyar nan ba tare da wani bincike ba? Amana ce ta kawo da yadda. Ibrahim, ina so ka sani yadda ta baka haƙuri ka ki haƙura ka sake ta. To haka ni ma ba zan haƙura ba, ba yadda zan iya yi a kai. Don haka kai ma sai ka ɗanɗani zafin rashin yafiya kamar yadda ta ɗanɗana.
Gaskiya ne kawu, amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Na zo ne da niyyar in mai da ita mu ci gaba da zaman aure. Kuma na tabbatar kawu, idan kai wannan Allah zai alfahari da kai ya baka lada idan ka daidaita aure na tsakanina da Khalisa, tunda auren soyayya muka yi kawu.
Kaga dakata Ibrahim, dakata, ka daina min magiya. Ina so ka san da cewa ko mahaifinta bai fi ni bacin ran halin da ta shiga ba. Yarinyar nan yarinya ce mai hankali, a guri na ta girma, ta yi karatu, ta yi karatun boko, ta yi na addini, kuma na yi takaicin abin da kai mata. Kuma ni yanzu idan na ce ta koma gidanka ba mata adalci ba, saboda haka ruwanka ne ka je ka nemi gafararta, ma'ana ka je ku daidaita kawunan ku, amma ni ba ni ba.
Gaskiya ne kawu, yanzu ma ai abin da ya kani kenan, na zo ne neman gafarar ta tunda na je can gida ƙauye an ce ba ta nan, to na san ba inda za ta zo sai nan wajen ka kawo. Shi ne na zo a bani dama in ganta.
Ibrahim, ba za a baka dama ka ganta ba, don yin hakan za a iya saba wa Allah.
Kawu, kamar yaya?
Ibrahim, yanzu ka Khalisat akwai mai neman aurenta, kuma ya cika duk wasu sharuɗa da ya kamata ya cika wanda suke akan dokar aure. Kaga ko idan har na amsa ma, to kai kanka ka sani musulunci ya haramta neman aure akan aure. Saboda haka ni shawarar da zan baka, ka jira, ko kuma a taƙaice ma dai in ce maka haƙura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya. Kawu, dan Allah dan Annabi kai haƙuri da matata. Yarinyar nan tata nake duba, akwai zuri'a tsakanin mu kawu, akwai zuri'a tsakanin mu. Dan Allah kawu.
Ni yanzu ba magiya na ce kai mun ba, abin da nake so ka tashi ka fita daga gidan nan.
La ilaha illa.
Ko so kake neman ka kasance mai barna kamar ka?
Ba barna ba ce.
To ai na riga na ba da ita. Ina ka taɓa ganin an ba da aure kan aure?
Ai tun da ba a ɗaura ba Alhaji, akwai wanda aka ce za a iya sadaka hatsi dan girman Allah Alhaji.
In ka gama ka gama ka ce da mai gadi rufe mu.
Daɗi na ji a kaina amma.
Da abinci ya kuma baka ikon riƙe na amana.
To, hawa amarya. Wani ma abin ki ni fa na ganki na yaba. Na ce kuma ina so.
Ai kawai sai dai fatan Ubangiji Allah ya kai mu lafiya.
Amin amin.
Yawwa. Sai dai fatan Allah ya sa a yi biki a watsi lafiya.
Amin amin.
Amarya kenan. Allah ya kai mu. Kullum burina kenan Allah ya sa mu ga wannan rana lafiya lau, a ce an yi biki yau kowa ya tafi gidansa lafiya. Shikenan kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da Allah in ba za ka damu ba yi mun magana da Khalisat mana.
Khalisat? Ana gidan ba Khalisat.
Akwai Khalisat mana, nan ne gidansa, ai wata mai fara haka mai jiki haka tana da ɗan manyan idanuwa.
A'a, gaskiya babu wata, saboda da dai an ce akwai wasu a nan gidan da suka Khalisat, amma sun tashi. Yanzu ni daga ni sai mahaifiyata kawai muka rage.
Sun tashi yaushe? Tsaya da Allah tabbata ya haƙuri, yaushe suka tashi?
Gaskiya da yake mu ma a yan gidan ko da an ce mana nan za mu dawo. Wani ba san bisa.
Wato yau mun wayi gari da wani mummunan al'amari na tashin hankali na rasuwar ciyama.
Ciyaman Ciyaman ya rasu?
ya rasu. Uzu billahi. Ka duba dai jiya aka yi zaɓe. To yau an wayi gari gaba ɗaya Allah ya shafa ciyaman a doron ƙasa ƙarƙaf. To dama gurin kaza ne domin mu tafi wurin ta jana'iza. Inda gashi Allah ya sa mun haɗu sai ka juya mu tafi.
Ciyaman ya rasu.
Ya rasu.
Yau yau ɗin nan.
Ai juya za ta yi mu koma mu tafi.
A yanzu bani da wani haske a gidan nan, ballantana a zuciyata. Dole ne in nemi Khalisat don neman gafararta. Kai, ina matuƙar da na sani a bisa abin da na aikata, duk a cikin zargi da kuma rashin sani. Hakika rabuwa da mata mai nagarta irin Khalisat babbar asara ce a gare ni. A yanzu dole in dawo da ita mu ci gaba da rayuwarmu ta aure a matsayinta na rabin raina.
Zuwa wuta. Abin da nake son ki da shi, sai ki ci gaba da haƙuri, kuma imani da ƙaddara shi aka san mumuni ke da shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san irin abin da ya hango ya kawo mutuwan wannan ciyama. Kila wani sauyi ne zaki samu fi alkhairi. Abin da yake son ki da shi, sai ki ci gaba da wannan addu'a da kike yi. Kin ji ko?
Allahumma ajirni fi masifati wa kalifni khairal minha.
Amin. Allah shi miki albarka. Allah ji kan mahaifiyanki. Yawa, jiki abinki.
Wayyo ni, wayyo ni, Kalisat, duniya ta yi mini zafi. Mijina na aure sanadin aiki na yana yin zargina. Ban yi zaton za ka yi zargina ba. Zama na aure.
Kalisat, Kalisat, uwar gidana, Kalisat, farin ciki gona, Kalisat, uwar gidana, Kalisat, farin ciki gona,
Please give me some couple hours, I'll still call you back.
Kalisa ita ce ɗai mai sani na ji daɗi, ko da raina ya ɓaci sai na yi nishaɗi. Sarauniya ta mata ba ta son mai
Malam Ibrahim, me kake jira a nan? Lafiya.
Kawo, babu abin da nake jira. Wallahi na zo gurin nan ne don dole. Domin babu inda nake da shi da ya fi nan. Dan a nan nake jin sanyin zuciyata. Kawo, na san a nan za a biya min bukatata. Dan Allah ka yi haƙuri. Kawo, kuma nan ne na tabbatar zan iya samun maganin ciwon da yake damu na kaɗaici da zaman gobe. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka bani dama in ga yarinyar nan ko da minti ɗaya ne, ko don darajar yarinyar nan ki haƙuri. Na tabbatar ita ma Khalisat za ta so ta san halin da ita take ciki.
Malam Ibrahim, abin da nake son sanar da kai a yanzu dai bana jin za ta yi farin ciki daga nan. Ba ma kai ba, duk wani abu da zai faranta zuciya ba zai faranta tata zuciyar ba. Don kuwa tana cikin alhinin rashi na wanda zai aure ta, kwana 3 rak ya rage Allah ya masa rasuwa. Alhamdulillah.
Insha Allah ji kan musulmi. To.
Kaga to tunda har ta ƙudurniyar aure ta manta da wata alaƙa ta balantana soyayya ku ta da.
Ba za ta manta da alaƙan ba, sai dai in asiri ya mata. Ba za ta manta ba, Alhaji.
Ina mai baka shawara, ka yi haƙuri, ka bari sai ta huce. Idan ta huce sai ka dawo. In Allah ya so yadda za ku iya daidaita kawunan. Shi yasa nake so ka yi haƙuri, in abin ya ɗan lafa haka dai, ma'ana ta samu sa'ida sai ka dawo. Amma ni ba matsala ba ce, ni na haƙura na yafe maka.
Abin nan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Kuma ni shawarar da zan baka ko kuma zan ba ma dukkan wani namiji, akwai illa gashi dai musulunci ne ya ce ma'aura kuma ya halatta saki. Akwai sakin da ake a bisa daidai, akwai kuma sakin da ake a bisa ɓacin rai. To kai na fuskanci naka da ɓacin rai, dole a dinga haƙuri da su. Ka san yanayin mata. Ita rayuwar balantana ma inda Allah ya yanayin rayuwar ya canja, ba irin rayuwa wacce muka sani ta da ba. Yanzu zamani ya canja, mazajen fushi, matan rashin haƙuri. Yanzu matan zamani in suka yi mata kalma sai ka ji ba ladabi, amma haƙuri ake. Da Allah ya roƙonka da ka kasance mai haƙuri a kowane lokaci.
Da zargi ba riba.
Sa al'amuran da sa cikin Kalisa, Allah shaida ta ne. Allah shaida ta ne ban yi haka don ɓata ba. Allah shaida ta ne ban yi haka don cutar da ba. Allah shaida ta ne ban yi haka da son raina ba. Dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Ina so ki sani a matsayin ki na musulmi. Duk mutumin da ya ɓata maka kuma ya nuna ka yi haƙuri ka yafe masa, to ya kamata ka yafe masa. Ya kamata ka yafe masa ɗabi'a. Na san kina da haƙuri, kuma in dai ke ce wacce na sani a baya, na san kina da yafiya. Dan Allah, dan Allah ki haƙuri ki yafe.
Ibrahim, ba don Allah ya kaddara rasuwar ciyaman ba, da baka same ni a gidan nan. Don kuwa da tuni na daɗe da yin aure. Tun sati 3 da suka wuce. Ibrahim, na fuskanci wulaƙanci da ƙasƙanta fiye da yadda ban ka zato. Ba kamar yadda ka sani, ni mace ce mai ɗaukar ƙaddara mai kyau ko akasin haka.
Saboda haka na gafarta maka. Na haƙura, na yafe maka duk wani abin da kai min a baya.
Kalisa, na gode. Na gode. Allah ya fi mana gaba ɗaya. Na gode. Kalisa, ya maganar koma magana auren mu?
Ka sani maganan aure tsakanina da kai ba zai yi. Domin kuwa duk mace da uwan mijinta ba ta son ta, zaman aure abu ne mai matuƙar wahala. Saboda haka ba zai yi.
Ba haka ba ne. Idan ni ba za ki iya kallo na a matsayin tsohon mijinki ki yi haƙuri ba, ya kamata ki kalli Yusuf. Babu ruwanta. Ba ruwanta, shi sai innocent, ba ruwanta Kalisa. Ita kanta mama da kike magana ta yi nadamar irin al'amarin da ta aikata. Dan Allah ki yi haƙuri. Ba zan iya wata rayuwa ta duniya ba babu ki. Kullum ƴarki ba ta da magana sai kullum ambaton sunan ki. Ki haƙuri Kalisa. Ki haƙuri Kalisa. Ki haƙuri.
Kali, Kalisa matata, Kalisa ina yabawa.
Kalisa gimbiya, Kalisa tauraruwa.
Ki yarda da ni Kalisa sanki nake matata. Amince da ni Kalisa mai ladabi matar kirki.
Na yarda da kai mijina, san ka nake dan gata. Kalisa ta kace ai ba shakka ka ji dan kirki. Kalisa gimbiya ce ko sarauniya ta 'yan mata. Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Mata zan so ku kwaikwayi wannan halin na yar uwata. Matata tana da kirki wallahi ba wai ina yabata. Yaban da na yi mata farko matata tana da tsafta. Sannan ina yabawa Kalisa tana da kirki.
Kalisa gimbiya ce ko sarauniya ta 'yan mata. Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki. Ban so ni ka bar zuga ni idan kana yi kamar na zauce. Mijina taimakon da kake mini yaya zan na mance. Komai kake so shi zan yi kuma zan yi ne a taƙaice. Kalisa ta kace ni na faɗa baki da baki.
Ki yarda da ni Kalisa sanki nake matata.
Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Yabon gwani dole ne in yi shi ba na yin gazawa. Abin da kike garan matata dole in bayyana wa. Ina so in faɗa ne domin kwaikwayo ajiyawa. Kalisa ta kamila ce mai halin ki bai raki.
Kalisa gimbiya ce ko sarauniya ta 'yan mata. Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Ki yarda da ni Kalisa sanki nake matata.
Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki. Mijina dan kana so na laifi na baka gani ba. Kuma ko da ka yi laifi kuna tamkar ma ba kai ba. Ganin haka shi yasa wata komai muke ta yi a haiba. Gashi yau kana da ni sarauniya kai kuwa sarki. Kalisa gimbiya ce ko sarauniya ta 'yan mata. Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Mata ku ɗauki shawara zan so dan Allah ku yi juyawa. Ashe in za ku dinga biyayya za ku samu tsallakewa.
Ni ma ita na damke gashi a yau ni ake yabawa. Musamman masalatin nan na ma'aiki mai sarki. Kalisa gimbiya ce ko sarauniya ta 'yan mata. Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Ki yarda da ni Kalisatu sanki nake yi matata. Amince da ni Kalisatu mai ladabi matar kirki.
Kalisa ta gimbiya ce ko sarauniya ta 'yan mata. Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Amince da ni Kalisatu mai ladabi matar kirki.
Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Amince da ni Kalisatu mai ladabi matar kirki.
Matar gidan nan autar mata ce kai ko sarki.
Y Productions ke gabatar da shirin Da Na Sani, Da Na Sani.
Zainab ɗin da ka sani a yanzu to ba ita bace a da. Zainab ɗin yanzu daban take da ta da. Zainab ɗin yanzu ta fi ƙarfin ka, sannan ta wuce ajin.
Cikin kukan tsananin wahala irin taso, wace ce ta yi guzurin haɗa rashin aminci?
Ka ci amana ta. Mutum banza mutum.
Da Na Sani, Da Na Sani.
Ka yaudare ni, ka ci amana, ka sanya idaniya na kuka. Sanadin soyayya ka sa ni jimami, kai ka ci amana. Yaudara kan so ba riba, duk wanda aka yi wa za ya yi kuka. Da yarda da shi kuma ya ci amanar ta, ƙarshe ya guje ta.
Da Na Sani, Da Na Sani, Da Na Sani. 'Yan kallo, ku hanzarta da azama shiryawa Abba Abubakar Babayo, ba da umarni Mu'azzam Idi Yari. An ce da shirin Da Na Sani ƙeya ce, ita fa ta ce sai ta aure shi. Ku tambaya, an yi auren ko kuwa?
Tsuntsun da ya ja ruwa fa shi ruwa ka daka. Aure da Alhaji Musa ba fashi. Idan ka ga an fasa wannan auren, to sai dai idan ni na faɗi na mutu ko kuma shi in ya faɗi ya mutu. Kana ji na ko?
To dakata ki ji. Zan yi tunda ba zaman lafiya ke su ba musu ba.
To mu zuba din mana, sai me? Mu zuba din.
Da Na Sani, Da Na Sani, Da Na Sani, Da Na Sani.
Da na sani ke ya ce a rayuwa ana ta kwatance mai yawan fitsari kan fako cutar saba da
Wace ce ta yi guzurin haɗa rashin aminci? So ake yi ku yi kallon zarra cikin iyali ɗaya, amma fa in har ta buga an yi kwaɗan rayuwa.
Mai hankali ke kai da komawa a harkar duniya. Na lashe kanwa ni a zato zan sha miya. Kullum batuna yau ne babu batun jiya. Kai tubalin toka na ɗauka na yi gini.
Da Na Sani, Da Na Sani, Da Na Sani, Da Na Sani.
Ni ne zan aure ki, Allah ya sauke wallahi. Ni da aure talla, aure talla, Allah ya sauke.
Ni ne wanda ya dace a ce kin aura, saboda wallahi wanda kike so ki aura wallahi mahaifina ne, Zainab.
Da Na Sani, Da Na Sani.
Dakata, dakata, dakata. So kake in cutar da wani? Kuma kai ma ka ji tsoron Allah.
Ba ki da hankali ne ko hauka kike yi ko kuma mafarki kike yi?
Da hankali na, Abba. Kuma idanuna biyu.
Wannan abin da kike, idan kina gani kamar hanya ce ta ramuwa ko horo akan abin da yake gani kamar laifi ne miki, to ina tabbatar miki da cewa babu da na sani ko kaɗan ko kaɗan.
Suna gabatar da shirin Rabin Ciki, Rabin Ciki. Sun samu jituwa tsakaninsu a gida ɗaya. Gidan ya yi wani sabon sauyi. Wanne?
Ta cutar da mu gabaki ɗaya, ni kuma ta ƙona min zuciyata, ta hana ni in yi ibaduna cikin sukuni, ta cika min zuciyata da damuwa da tashin hankali. Wallahi Allah ba zai bar ta ba.
Wace soyayya ka bani? Umar, yau ka faɗa min wace soyayya ka bani a cikin watanni 4.
Yasin Awwal. Rabin Jiki ya sanya tsananin bincike. Rabin jiki mai tausayawar gani, saƙo maƙoƙo mai farin gani, tushiya ta yi ƙas ta kafe ta hanyar shagube.
Baka kyautata wa kanka ba, baka kyautata mu ba, baka darajar iyayenmu ba.
Ka yashi duk wani so da nake maka a cikin zuciyata. Ba na ganin ka da daraja ko kaɗan. Duk abin da zan maka, Allah ba zai taɓa kama ni da laifin komai ba.
Allah zai kama ka da laifi. Allah zai kama ka da
Rabin ciki, rabin. Likita bokan Turai, in ji masu yi musu taki, ya kasance ƙwararre gwani kan aikinsa. Ya yi juyi ya juya ya ƙule cikin musayar mazauni. Ashe ma shi irin 'ya'yan nan ne, waɗanne kenan? Ai gagarumar annoba a jefi mutum da wannan kalma. Double A Media suke gabatar muku Har Abada, Har Abada, Har Abada.
Lallai kam, idan abin da kunne na jiyo mun gaskiya ne, to babu shakka na rasa Yaya Abdul.
Sannan muka riga muka baka yar tamu, sannan muka zo muka ji zance a gari.
In dai akan wannan maganar ne, ina goyon baya 100% sai na ga abin da ya ture ya buzu na. To shikenan. Allah ya ba ku sa'a kai da ita ɗin.
Har abada, har abada.
Har abada na yi alkawari ba za na barka ba, komai wuya da tsanani ka zama riƙen amana.
Har abada na yi alkawari ba za na bar ki ba, komai wuya da tsanani ki zama riƙe amana.
Alkawari kaya ne mun ka ɗauka, sai ka daure ka zama riƙe amana.
Hakuri zaki yo sai kin jure, daɗi da rashin sasan sai ki ture.
Na amince da kai a rayuwata, ba zan guje ka ba kuma babu cin amana.
In aka ce ga ta sabuwar soyayya, sun shaƙu sun mato wa juna shi da wata yarinya zaɓinsa.
Ina ganin nan gaba sai na fara dukan ki sannan za mu shirya da ke.
Ya samu wadatar kulawa daga hannun wata mai iya ƙunshin jawo zuciyarsa garin miƙa ganyen ƙauna. Har abada, har abada. Yaya rikicin 'yan uwa za ya kasance? Kar ku saki a baku labari. Zancen kenan sai kun kalla. Ɗaukar nauyi Bin Usman, shiryawa Yusuf Bello ɗan Kundalo, ba da umarni Ali Nuhu. Har abada, har abada. Kar ku sake a baku labari. Faidat Productions ke gabatar da shirin Hannatu.
Ina so ka koma ka je ka auri Samira, ni kuma ka cire ni a cikin zuciyarka kwata-kwata, Yusuf.
Zubar gadon masoya ya sanya ɗacin zuciya. Yaudara da jan zuciya Samira ta yi masa. Samira ta yi masa ta rabin matan yau. A cikin shirin da akwai rikicin soyayya. Hannatu, Hannatu.
Halinta ya burge ni, wankin babban bargo yaro bai saba ba.
Yusuf ya yi tafiya ya bar abassansa. Cikakken burinsa ya samu mace mai iya kwalliya, soyayya, tarairaya cikin kwanciyar hankalin soyayya. Yaya dawowar tasa ta juye take gasa shi, ko kaso ya yi halin nasa na tsuntsu ne? A nemo shirin Hannatu.
Ke wannan waye wanda ya sauke ke wuce a nan gurin? Wane ne shi?
Ai idan aka yi haka ma wato ai ya zubar da mutuncin.
Hannatu, Hannatu. Shiryawa Usman Ma'azu Abba Abubakar Babayo, ɗaukar nauyi Abba Miko ya kasai. Labari tsarawa gami da ba da umarni Ma'azzam Idi Yari.
Gane dokawa 'yan mata na tashewa, samari sun taro washin ne suka dubawa. 'Yan mata na cewa shin wai me suka tafawa? Wai mai kyawu ba dan hannu ba ta zo gumba.
Hannatu yar rabawa, halinta ya burge shi, wankin babban bargo yaro bai saba ba. Farar aniya laya Hannatu ni nai dan kurawa, kyamali kyan ɗabi'a Hannatu ba na kwancewa. Ko taron kyawawa hannu na zanyo ɗagowa, ba mai san wuce mun wa zai ce ban dacewa.
Sabon shirin Hannatu shine shirin da yake kawo muku dawowar fitacciyar jaruma Safiya Musa take ta mamaya a cikin shirin Hannatu.
Ko kin yarda ko ba ki yarda ba, ina son ki kuma wallahi sai kin aure ni.
Ka san me kake faɗa kuwa? Ina jin gaskiya yau baka cikin hankalinka. Allah kuwa.
Kashe ni! Kashe ni! Yaya, yaya, dan Allah kashe ni! Ka kashe ni zai kuma alheri a kan komai yaya!
Hannatu na nan tafi.
Akan bebiyar Alhaji, tun yanzu zan fara raba kai tsakanina da kai.
Maganar ta shine ki ɗauka a matsayin cikakkiyar gaskiya. Ni ba za ki tambaye ni me ya faru ban faɗa miki na ta ne za ki ɗauka.
Daga ɗaukewar ranar yammaci, duku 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 ke tafiya duhu ya wakana. Dare kenan mahutar bawa shine wannan kamfanin UK Entertainment ke nuni shirin Daren Alkhairi daga nasu shiri.
Lale marhaba, lale marhaba da daren alkhairi marhaba. Lale marhaba, lale marhaba.
Daren Alkhairi, shiryawa Umar Kofar Mazugal, ba da umarni Aminu Saira.
Daren alkhairi marhaban lale da zuwanka. Allah mai magani godiya a gare ka.
Daren alkhairi marhaban lale da zuwanka. Allah mai magani godiya a gare ka.
Da sunan Allah mai samaniya ni zan soma. Godiya ce na yau a gurin Allah mai girma. Kaya yi makanta a gare ni ina gode ma. Rayuwa ta yi daɗi Allah godiya a gare ka.
Shirin Daren Alhairi yana tafe da rayuwar ban al'ajabi, abin fata da neman samu alheri a dunkule daga fifitar ragowar daranni. Watakila babbar magana ce za ta fita koko in ce farin gani ne za a kasance daga cikin shirin.
Kada Allah can gafara da kai mun baki. Munafuka kawai.
Daren Alkhairi.